Babban kuskuren da za ka yi wa kanka a cikin rayuwar nan shine tunanin cewa daga lokacin da wani ko wasu suka fita daga cikin rayuwarka, to shikenan kai rayuwarka za ta tsaya, komai zai canja. Babu wani wanda sai da shi za ka rayu a cikin rayuwar nan. Babu wani wanda sai yana nan za ka samu abin da kake so ka samu. Kai kaɗai ka zo cikin rayuwarka, kuma kai kaɗai za ka yi rayuwarka. Ba za ka taɓa gane haka ba sai lokacin da wannan da kake tunanin cewa sai da shi za ka rayu ko kuma sai da shi za ka samu wannan abin da kake so ka samu, aka ce babu shi, ka fara yin rayuwarka kai kaɗai. Daga lokacin ne za ka gane ashe ma shi ne matsalar rayuwarka. Da babu shi, da tuntuni ka wuce inda kake tunani. Kada ka taɓa sa wa zuciyarka cewa daga lokacin da wani ya fita daga cikin rayuwarka, daga lokacin rayuwarka za ta tsaya. Ta yiwu daga lokacin sabuwar rayuwa kyakkyawa taka za ta fara. Amma idan ka tashi tsaye, ka tsaya wa kanka, ka yi wa kanka abin da ya kamata. Allah ka sa mu dace.